Allah, yau muna 7 ga watan Jumada al'ula, shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 29 ga watan 10, shekara 2025, shekara ta miladiyya. To cikin irin wannan dare muna karanta wannan littafi a Risala na Abdullah bin Abi Zaid al-Qayrawani, wanda ya wallafa akan mazhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihima wa taqabbala Allah minhuma jami'an. To har yanzu muna kitab fi ahkam ad-dima wal hudud. Babi da yake magana da hukunce-hukuncen jinaye da kuma hudud wanda Allah ya sauka a littafin shi da sunna. Za mu tashi wala tahmilu al-aqilatu qatla amdin wala i'tirafan bihi. Aqila shine dangin mutum ta wurin uban shi, mahaifin shi. Dangin mutum ta wurin mahaifin shi. In akwai diyya da za a biya ta kuskure, to za a ce da shi da yayyen shi da ƙannen shi da amman shi a yi ta bi a yi ta sama sai an tara kusan mutum 700 don ta yi ma kowa sauƙi. Dangi gaba ɗaya suna aqila. To wannan aqila ɗin nan, wala tahmilu al-aqilatu qatla amdin. In kisan da gangan yayi ba na kuskure ba, mutum ya kisa kisan gilla, ba za a ce a ƴan uwa su biya ba, wannan shi kaɗai za a tilasta ma sai ya biya. Wala i'tirafan bihi. In kun duba sharhi ya ce ya'ani anna al-aqla la tahmilu diyata amdin saqata fihi al-qisas. Ko da mutanen da yake jinin haƙƙin su ne suka yi itirafi suka ce sun bar, sun yafi kisas, amma a biya diyya, tunda dai kisan asalin shi da gangan ne, to ba za a ce aqila su biya ba yan uwa. Itirafan bihi ne suka ce eh mun yafe mishi. In an yi kisan gilla ana yafiya. Kamar wannan matan nan da na ji an ce ɗan uwanta, ubanta ne? Eh? Mijinta ta kashe ko? Amma wa yafe mata? A'a, uban ƙasa ya gire ne akan miji. Mutane, eh? Yawa, mahaifin mijin kuma ya yi hankali. Domin mutumin nan yana da 'ya'ya nawa da ita? 'Ya'ya biyu. To yanzu 'ya'yan nan in an kashe ta ita ma ba sun yi hasaran uba ba ko sun yi hasaran, to kuma daɗin me aka ji? Daɗin me aka ji? Na ɗaya kenan. Na biyu, wani irin kisa ne? Shin ta yi kisan nan ne ghairatan, tana cikin gira? Irin tana da abin da zai iya nuna shibhu amd ne, ba wa amd ba ne, shibhu amd. Mace kuma an ce da ta soka mishi wuƙa sai ta faɗi kanshi tana ta kuka. Kun gane? Shine aikin shaiɗan. To an mata afuwa, mutane sun ta mutane ko fiƙihu ba sani ba, wasu ana afuwa ba. Su auliyan jinin sun ce sun yi afuwa. Allah kiyaye. Wa tahmilu min jirah al-khata. Amma aqila in akwai miki da aka je mutum ciwo wanda yake akwai kisasi akan shi, aka ce a biya diya, to suna ɗauka. Ma kana qadara thuluth, amma abin da ya kwatankwacin sulusin diya, fa akthar, ko abin da yake fiye da haka. Wa ma kana duna thuluth, amma abin da bai kai sulusin diya ba, fa fi mali jani, shi wanda ya laifin shi kadai za a cire kuɗin shi, tunda duna thuluth zai iya ɗauka.
Amma ba zai ɗauka ba, sai haɗa shi da 'yan uwan shi duka, kowa sai ya biya. Kun ga yanzu wannan zai sa kullum mutum zai yi wani abu zai tunani. Ba wai shi kaɗai zai jawo musiba ba, zai jawo haɗa 'yan uwan shi. Wa alaikum assalam. Eh. A'a, in ya kai duna thuluth. A'a, su aqila yaushe suke shigowa cikin diyan nan? Sai in ta wuce sulusi da ta kai sulusi kuma da abin da ke sama da sulusi, sai aqila. A'a, diyan mutum yanzu ta kai miliyan 600 da wani abu ko? To ya je ya kashe mutanen akwai biliyan 1 kan shi. Ba ya wuce diyan ba? Sai su hau a biya. Wa amal ma'muma, ma'muma shine mikin da za a ji ma mutum rotsi a kai, kashi ya fita kuma ya taɓa kwakwalwar. Wal ja'ifa, ja'ifa ita kuma da za a soke mutum a ciki har ya kai ciki ko ƙirji. Amdan, wanda aka yi ta daga da gangan, mutum ya ma mutum rotsi a kai, ya fasa mai kai, ya taɓa mai ƙwaƙwalwa, ko ya caka mishi wuƙa ko gatari ko wani abu ya shiga cikin cikin shi, shine ja'ifa. Fa qala Malik zalika ala al-aqila. To wannan diyya kawai tana kan ƴan uwan shi a wata magana. Wa qala aidan, wata magana kuma ya ce idza inna zalika fi malihi illa an yakuna adiman. Yace a duke shi ne za a cire wannan mikin nan da ya biyar, sai dai ya kasa adim, ya zama bai da komai. Fatahmiluhu al-aqila, sai aqilan shi ta ɗauki wannan nauyin, li'annahuma la yuqadu min amdihima. Domin ko wannan ma'muma, irin wannan miki da ja'ifa ɗin nan, ba a iya musu qisas, la yuqadu, ba a iya qisas. Domin an ce wurin qisas za a iya wucewa a kashe mutum, shi ba kashewa yayi ba, a soka ma mutum abu kuma ba a iya qisas a cikin su. Saboda haka ko dai aqila ta biya, ko ta magana Malik ya ce a'a, shi mutumin ne zai biya, amma in an rasa shi ma'adum adiman, bai da komai, to nan sai aqilan shi ta biya. Kun ga babu wani mutum wani lokaci shi kanshi yana ijtihadi, sai kaga yana da kaulani, magana uku, wani har huɗu. Ku ga manzo Allah alaihi salatu wassalam yake cewa man masa zakarahu falyatawadda, wanda ya shafa zakarin shi alwala. Wani kuma wani ya ce wanda ya shafa zakarin shi ya ce bad'un minhu, ai wani ɓangaren jikinka ne ba komai. Kun ga wannan magana duk hadisai ne sahiha ingantattu. Abu Hanifa ya tafi da wancan, Malik sun tafi da wannan, dan bambancin mazhab ne. Domin Malik wancan hikayatu fi'il ne, hikayatu fi'il tana da bambanci da hikayatul qawl. Alqawl umumin shi yafi ƙarfi akan fi'il, domin ya ce man massa zakarahu, man massa, akwai umum a cikin ta kuma qauliya ce. Saboda haka wayansu suna cewa fiqhu wai ya zama bi mazhab, muna ganin wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce idza ikhtalafu fil furu' wal hawadith la yukhraj an jama'atihim. Amma duk da haka ijtihadin su yafi. Sannan in kuma hadha huwa sabab, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, ashe kai ba ma fiqihu ba, hadisai ma sai ka ba su. Domin za a zo mutum wannan ya ce fiqa, wannan ya ce laysa bi shay, wannan ko ba sa ana haka. In dai dan ikhtilaf ne zaka ka sa duka kai watsi da shi, sai ka watsi da hadisai. Kai ma ba haka ba, Qur'ani ba ya zo da qira'at da yawa ba, shi ma to yayi haka. Sai sa ki cewa wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum.
Ahsana, ahsana, wanda fi kyawu. To kaga kamar nan na Malik, wurin Malik wanda fi kyawu shine man massa zakarahu. Sannan kuma ɗauka ma huwa bud'a minka, cewa in ka shafa ba komai. Sannan kuma ga wani hadisi yana nuna in ka shafa akwai matsala. To akwai wata ƙa'ida shine ake cewa al-akhdhu bil khawta. Tunda ana shakka, to wannan ƙa'ida za ta sa to ka ɗauki wanda ya fi maka wato tsira daga faɗawa cikin matsala. Kamar yanzu ruwan nan ne zan sha, sai ce kai wannan fitsari ya faɗa ciki. Sai wani ce a'a, ba komai abin da ya faɗa. To me ya kamata in yi? A bashi domin wancan shakka. To haka Malik akwai yana bin haka. Mun samu irin wannan. Saboda haka in har yana ɓata alwala ka bi Malikiya to ka tsira. In ka bi wancan kuma sai dai Allah ya yafe maka. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Duk ta Malik ce. Eh, duk ta Malik. Kuma ana iya aurar da su magana. Cewa da ya ce aqila yana nufin in ya kasance mutumin bai da kuɗi. Ana iya yin jam'a bainahuma. Amma abin da ke nuna dan Malik yana da magana biyu uku, ba malamin da shi babu shi wanda bai da magana biyu uku, babu shi. Duk wanda zai ba da fatawa wata rana abu zai mai kama da kaza, wani lokaci mai kama da kaza, sai ya samu bambanci. To kai mabiyi kullum za a duba wane ne ya fi tabbata, wane ne kuma ya fi tsira daga faɗawa cikin matsala, shine sai a aiki da shi. وكذلك ما بلغ ثلث الدية مما لا يقاد منه لأنه متلف. Haka nan duk wani miki, duk wani abu wanda ya kai sulusi na diya, amma yanda kuma ba a iya yuqadu, yani ba a iya yin kisasi fihi a cikin shi, li'annahu mutlifin, to kuma zai halaka. Duk wani ciwon da in an zo yin kisasi ba zai yi ba, zai halaka mutum. To haka shi ma hukuncin shi. Wala taqilu aqilata man qatala nafsahu amdan aw khata'an. Wanda ya suicide, ya kashe kanshi da gangan ko khata'an, da kuskure. Mutum ya kashe kanshi kuskure, ƙarfen window na buɗe, ya taso da ƙarfi ya fasa kanshi, ko ya kashe kanshi, to wannan diyar shi ba ruwan magana ƴan uwa, ba mai karɓan diyar shi, ba wanda ake karɓar diyar shi. Wa tu'aqilu al-mar'atu ar-rajula ila thuluth diyati ar-rajul. Tu'aqilu yani tusawi. Diyar mace tana daidai da ta namiji ila thuluth diyatir rajul, har sai da aka kai sulusin diyan namiji. To fa idza balagatha ko balagathu ne, raja'at ila aqliha. In ta kai sulusin sai ta koma diyarta. In kun duba sharhi zai muku bayani. La tu'aqilu mace tana yin tusawi min ahli diya ila thuluth diyati rajul fata'khudhu fi atrafiha misali ma ya'khudhu ar-rajulu ila an tabluga thuluth diyati ar-rajul wal gayatu kharija. Nan gaya ɗin da ya ce ila adadin da ta kai kharij min al-hukm. Da aka ce wamsahu a amene idza qumtum ila salati faghsulu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq. Shin marafiq din sun shiga cikin wankewan ko ba su shiga ba? Eh, ba da lugha ba. Da lugha Arabiya zai yi su shiga, zai ba za su shiga ba. Amma lil hauta, domin in ka tsaya akan daidai haka zai yi ya shiga ko? To shi Malik ya ce ka hada da shi. In ka hada da shi ka huta.
Kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. To wannan ila ɗin nan har sai ya fito ko kafin ya fito, ya shiga ciki ko bai shiga ba, shi ma ba lugatan ba, sai dai khauta. A wanke hannu, tsirarka shine ka wanke ma'a ko? A cin abinci shine ka tsaya kafin alfijirin, shine hauta ɗin. Domin in bai shiga ba ka ɓata mai, saboda haka ka tsaya kafin alfijir ya fito. Shi yasa ake yin fatratul imsak kafin lokaci ya fito. Ƙasaru. In mutum ya isa wuri kwana 3, zai cika kwana 3 cikakku, zai cika. Daga zuwan shi sai cika.
Tsayawan kwana uku ya fi kiyaye shi sama da ya ƙasar.
Kamar mutum yana tafiyar ƙasaru.
To ya yi iya kwanaki 3 kaɗai, wato kamar suke ce matuƙar kana halin tafiya, kana nan ka je duk da zaman za ka yi ya wuce kwana 3 ya ta ƙasu.
Oh, eh, na gane. In mutum ya je wuri ya san zai wuce kwana 3, zai yi kwana 4, to ya cika sallar shi. Cikawan ya fi mishi tsira akan ya ce zai ci gaba ya ta yi har la nihaya. Kamar yadda suke yi. Shi Malik yana da wannan a usulin fiqh ɗin shi. Ina kiyayewa kada in faɗa cikin himal malik, yani in faɗa cikin gonar inda aka ce ba nawa ba. Shi yasa suke kakkarewa, amma wayansu ba ruwansu. Abinda kawai suke jira su samu nassin da suka su inganta, sai kenan su ta aiki yadda suke yi. Kamar yanzu misali shafa akan safan nan. Na ɗaya dai su yawancinsu masu shafa akan safa, in ka ce ƙiyas ma ba sa son ƙiyasi. Hanabila yawanci gara hadisin da'ifin min al-qiyas, ba sa son ƙiyasi. Su dai a samu hadith wanda ya tabbata. Da kuma ahlul hadith su ma suna da naz'a zahiriya, domin sun dogara ne kan hadisin kawai. Shafa akan safa ya saba ma akan abin da a'imman suke magana, domin me? Irin safar da ake shafawa in sun kiyasi da jawrab, jawrab ba safa ba ce, takalmin fata ne, a ƙasan shi fata, saman shi qattan, saman shi kumash, ƙyalle, sama ƙyalle, ƙasa fata. Kun san soja akwai boot iri biyu ne ba? Akwai boot na fata duka, akwai kuma wani boot za ka gan shi saman shi kaki ko? Saman shi kaki, ƙasa roba ko? To irin shi ne jawrab. Irin shi ne jawrab. Yawwa, takalmin NYSC jawrab. Takalmin soja da 'yan sanda kuma me? Kuf. To yaushe wannan jawrab ya kama da safa? Shari'a ta yarda a kuf. Aka zo aka yi kiyasin jawrab a kan shi. To wannan yaushe aka yi ya zama safa ya kama? Amma ga sunan suna shafa akan safa. Wailul lil aqabi minan nar. Shi yasa abun bakin ciki ne kaga limami yana shafa akan safa, kuma zai zo ya cire kafan shi daga takalmin ya shafa, kuma ya mayar cikin takalmin. Da ma takalmin ne ma ya shafa da sauƙi, domin shi matsalar shi bai kai idon sawu ba, bai kulle muhallin fard ba ne. An ɗauke ilimi. Kuma ganin mutane wallahi ba shi yasa gashi nan ana sallah, ana addu'a, Allah na karɓa. Domin abun ci da sha duk haramun. Sannan fiqihun ma ba tsaya bishi, kuma Allah ne ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kuma ya ce falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din wa liyunziru. Yanzu wannan inzar din ai su Malik ne suke mana da shi.
Abinda suka fahimta na addinin musulunci suke koyar da mu, suke muna gargaɗi, ga yadda za ka yi alwala, ga yadda za ka yi sallah. Sun riga sun ƙare. Amma yau mutum na ji wai shi babban malamin addini, kuma yana jin wai ya fi ƙarfin wai irin su Malik ya gaya mishi ga halal ga haram. Zai je ya samo inda suka samu. Allah shirya da mu. Aiwa. Eh? Eh, shine ai ba malbas ba ne na tafiya. Ba ya tafiya da safa. Kuma na samu wani yake ce mana ai shi suna shafa, suna safa, suna shafa akan safa. Sai na ce akwai wani irin safa da mata ke sawa tun daga kwankwasonta har ƙasa, kamar wando yake. Na ce kaga ta shafa in ta yi alwala? Ya yi tunani ce a'a, bai kamata ba. Na ce me yasa? Ya ce ai abin shafaf, wato yana da ana ganin fatan jikin mutum. Shara-shara. Na ce ta ai illan da ake faɗa ba don shara-shara ba ne. Ba don shara-shara ba ne. Akwai hikima, shine mashakka. In mutum sa khuf, dama na hawan doki ne, mayaka ke sa shi. Da shi da jawrab. Mayaka ke sa. Saboda haka shari'a ta zo ta ba su sauƙi. In su zo sallah, in sun sa da alwallansu, shikenan. Sai ta shafawa a kai. To in har ma wani abu, ita macen da ta saka shi daga kwankwason ta kafa wando, ya fi mata mashakka akan ta cire shi ta yi alwala akan kai mai safa. Amma ka ƙi yadda ta cire, sai ta cire ta yi alwala. Wato dai babu fikihu, ku yadda babu fikihu fa. Babu shi ne, babu shi. Rufi al-ilm. Duk wannan hayaniyar da kuke ji ana samu duka rafil ilmi. Kuma wani abu da suke faɗa, har dai wanda suke halin tasawufanci da sauransu, abubuwan da suke faɗa na dan akwai jahilci ne ma suke faɗan wannan abu, domin abu ne wanda ma jahilin jahili, kai ko mushrikin al-Quraish ba za su faɗa ba, amma malami zai zo yana magana da shi wa kan shi ne addinin musulunci. Allah kiyaye. To, wan nafaru, ko ban kai ba? Wan nafaru yaqtuluna rajulan fa innahum yuqtalun bihi. Wal ghaya kharija. Saboda haka nan da aka ce zuwa in ya kai thuluth ila thuluth diya, wato kafin ya kai thuluth diya ne, domin da ya kai thuluth diya kuma hukuncin shi ya canja. Eh, gashi ne ya faro, gashi ne wa sawabu ko balagathu maimakon balagatha. Wa sawabuhu ya ce fa idza balagatha, domin thuluth ake magana, kuma thuluth muzakkar. لأن الثلث مذكر لكنه عنث باعتبار اكتساب التأنيث من المضاف إليه. To kaga wajen lugha dan mudaf ilayhi shine diya. Diya sai ya yi abun nan, ya yi ta'anisin din shi dan iktisab bil mujawara. To raja'at ay ruddat ila aqliha ay diyatuha, sa kuma zuwa diyan macen. Masalan ya ce fa idza qata laha thalathata asabi', in ya yanke mata yatsu guda uku, fa fiha 30 ba'iran, kowane raƙumi 10 ko ya koma nawa kenan ko limusawatiha lirrajul, kuma ya daidai da namiji. Fima yaqsuru an thuluth diyati, abin da ya kasa da sulusin diyar shi. Wa idza qata'a laha arba'ata asabi', in kuma yanke mata yatsu guda huɗu, fa fiha 20 ba'ir, in uku ne raƙuma 30, in huɗu ne raƙuma 20, an rage ko li'annaha li Law sawa lannaha law sawatu lazima an yajib laha 40, da ta yi daidai da shi zai zama 40. Wa zalika akthar min thuluth diyati, to wannan kuma ya wuce sulusin diyan namiji. Falidhalika raja'at ila nisf alwajib, sai ta koma rabin wajibi lirrajul ga namiji, wa huwa 20, shine 20. Wa ala hadha ijma' ahli al-madina, akan irin wannan hukuncin ahli al-madina suka yi ijma'i. Saboda haka wanda ya dace ma mace yatsu huɗu zai biya 20, amma in uku ne zai biya 30. Haka ahlul Madina suka yi hukunci, ba za mu canza ba kuma. Wannafaru ko yaqtuluna rajulan fa innahum yuqtaluna bihi. Nafar mutane ɗaya zuwa biyu zuwa tara. Wa huwa fi lughati min thalathati ila tis'a, mutum uku zuwa tara. Wa inda al-fuqaha ko al-jama'a, fuqaha kuma an ce nafarun yani jama'a, in jama'a za su haɗu yaqtuluna rajulan su kashe mutum ɗaya, fa innahum yuqtaluna bihi, in an zo qisasi dukkan su za a kashe su don wannan mutum ɗaya da suka kashe jami'an. Amma me idza tamala'u ala qatlihi ay ijtama'u alayhi, amma sai sun tarayya wurin kisan shi. Wannan ya ɗauko wuƙa, wannan ya riƙe shi, wannan ya yi kaza, wannan ya kashe shi, suka taru suka kashe mutum. In an zo qisas dukkan su za a haɗa su.
Sayi yana ciki.
Allah eh
Sayi. Mutane su haɗu su sayi sun yadda kowa ya sayi sun yadda a kashe mutum guda ɗaya.
Sai tamala'u sun yadda
Da sunayensu.
Eh, sai mutum ɗaya kashe su, sai a ce tamala'u ala qatlihi.
Kenan wanda aka samu da sunan shi a ciki.
Za a kashe shi. Wasukran in qatala qutil, wanda yake cikin maye in ya kisa za a kashe shi. Shi ma akwai ɗan magana a kan shi, ina ne wurin su? Wasukran bi Muharram shurbihi, abinda aka haramta mutum ya sha, ka khamrin, kaman giya, aliman bi hurmatiha, kuma bi hurmatiha ya san cewa giyan nan haramun ce, qasidan shurbiha, kuma lokacin da sha yana da niyyar sha giya. Mutum ne ya san giya haramun ce kuma ya sha ta akan yana son shan ta, li'annahu adkhala sukra ala nafsi, domin shi ya jawo wa kanshi wannan maye, fala yu'zar, saboda haka babu uzuri. In mutum na cikin maye soka mutum wani ko ya fasa kwalban giya da suke su kashe juna, akwai kisas. Wa amma law ata lahu sukr, amma inda maye ya zo mishi min tariqid dawa, ta hanyar magani, fa innahu yu'zaru, to za a ce ya je shan magani ne, magani ya sa mai maye yayi wannan kisa. Yace in qatala qutil, in ya kashe za kashe shi. Ay in qatala ma'suman mukafi'an lahu aw a'la minhu, in ya kashe wanda yake yayi jinin su daidai ko wanda ya fi shi, to za a kashe wanda yake bugagge. Wanda ya sha giya ya bugu ya shiga mota ya buge mutane, da gangan ne ko kuskure?
Ganganci ne.
Eh? Sauki sa su za a yi. Shi yasa su Turai dama ɗan sanda ya ga mutum na ana sai kira shi ya hura a gani ko yana da alcohol. To ina muka tsaya? Wa in qatala majnunun rajulan fadiyatu ala aqilatihi. In akwai wanda yake bai da hankali yayi kisa ya kashe mutum, to diyar wannan mutumin da aka kashe ala aqilatihi, akan ƴan uwan shi dangi maza. Domin mahaukaci bai da hankali. A ba za a kashe shi ba. Eh? In bai me? A wanda ya kashe mahaukaci za a kashe shi. Amma shi mahaukaci in ya kashe wani ba za a kashe shi ba. Yana ɗan me?
In dai yana da hankali to za a kisas, amma yana cikin wannan haukashi to ba kisas. Eh. Wa amdu sabi kasabi. Eh.
Mahaukatan kashi biyu. Akwai mahaukacin da an ba shi takarda a asibiti ba ya
Bai da lafiya, eh.
Ko kuma mahaukaci da shi ne sai abin da ya kawo mishi shi
Yana cikin maye kake nufi? In mutum na cikin maye kuma shi jawo kanshi maye, akwai kisasi.
Abin ya zama mai mahaukaci da ya
Yani kamar mutum wanda ƙwaya ta haukatar da shi ya zama mahaukaci. Alal aqila, akan aqila, tunda mahaukaci sunan shi wa? Sunan shi majnun, hukuncin shi mahaukaci. Ku yan uwa, in kun ga ɗan uwanku yana shan ƙwaya, to ku je ku kama hannun shi, in ba haka ba zai jawo muku jini. Eh.
Wani an yi abin da zai za su hana shi, sun yi ya in ya hau kuma a kai shi asibiti ya ɗan samu sauƙi, in ya zo da ya samu zai sulle ya fita, zai dawo a cikin mata ga shi duka. To a lokacin kawo sun iyayen su kuma sai ya je kisa.
Cikin haukan. Mahaukaci ya kisa. Eh? Mahaukaci ya kisa. Domin ba gaya mana sababin kisa, amma kaga wannan mai shan giya huwa jalaba ala nafsihi as-sukran. Amma mahaukaci to galiban dai in dai ƙwaya ce take yi, gaskiya ana ba su magani suna warkewa, eh? Shi su komai dai mahaukaci a kansu yake. Akan aqila. Eh? Kun ga kenan yanzu ma irin barin mahaukata kan hanya, dangi duk suke da laifi. Amma mutum mahaukaci kan hanya, ina dangin shi? In an ce dangi fa ba wai ana nufin ƙannen shi ba, har abun nan mutane 70 da sabu'miya, 700 cikin ƴan uwan shi yadda suka haɗu ta hanyar uba suke da haƙƙin shi. Ta saku sosai, ta saku tunda shi ya jawo kanshi. Wa alaikum salam.
Kamar misali tambayar da aka yi cewa idan misali mutane 10 suka sa hannu cewa a hanya bayan sun sa hannun nan sai aka tura wani aka je, ya je ya same shi, yana tunanin ya kashe shi, sai ya huta mai ciki ne, daga baya ya aka yi cewa ai yana da rai. Kuma ga shi in aka ce za a kisasi, ba a kisasi da irin wannan rauni da aka yi. To wurin biya za su yi musharaka wurin biya?
Za su biya, su haɗu su biya duka, su duka.
So a wannan karatu na biyu, a misali to kamar yadda aka ce ya sa hannu, to misali mutumin da ya tura wani, suka yi sani cewa ɗaya daga cikin su je gidan wani ya sata, ya sato wani abu daga cikin wani abu, sai suka yi sani cewa su suka ba shi umarni zai sati ko sati su raba. Da ya je sati, da ya zo ɗaukan wannan kaya ya fito da shi daga inda ake tunanin da shi ne abin da kamar a cikin yanki da aka tashi aka kama shi, da wurin hukuncin shi ma ya shafe shi kenan?
A ɓarawon da ya shi za a kama su ban da su. To wa amdu sabi, eh. Eh.
Wannan marasa hankali suke yawo cikin kasuwa, cikin yawo a cikin gari, da kuma su da abin makami a hannunsu. Hukuma ne ya kamata ta ɗauki abin da su ko iyayen ɗan uwansu ko su ya kamata su abin nan?
Irin 'yan sara suka?
Mahaukata za ga wasu suna yawo da makami.
Shi mahaukaci duk al'amarin shi yana kan ƴan uwan shi. Su za su nema mishi magani, su za su yi, amma in hukuma ta shiga don tsaftace gari, shi ma na aikin ta ne. To shi yaro fa, eh, sabi, ɗan sara suka, su ma uwaye da hukuma duka biyu.
Iyaye sun kasa kuma.
A hukuma ba ta kasawa. Hukuma ba ta gazawa, sai dai a ce ta ƙi. Hmm? Eh, to akwai laifinsu. Sannan Sai koma mutane, tunda har dai ku nan da ku kuke zaɓen hukuma, ku ku jawo kanku. Eh? A'a. Mutane ke zaɓa, ko wani ya karɓi taliya ko wani mutane ke zaɓa abinsu. Za ku san wani abu ba, wanda mutane ba su zaɓa ba, ba yadda zai ci, komai kuɗin shi. Komai kuɗin shi ba yadda zai ci. Domin opposition ya yi opposition, ba ku ganin Jonathan lokacin Buhari ya zo ya ga cewa komai kuɗin shi, kuma yana da kuɗi mai yawa, amma ba yadda za a yi ci, don mutane sun gaji da shi. Boko Haram an gaji da shi, ya kasa murɗewa. Saboda haka mutane da son su. Takardar sa. Kashe mutane. Oh, amma psychiatrist ne? A'a, tsaya, psychiatrist din ne? Ta yaya akwai likitan da zai ba mutum ya ce psychiatrist ne da ya kisa? Akwai likitan? Eh? Yani kuna ce mana doctors are corrupt ma. Eh? La hawla wala quwwata. Hujja kare shi. Kun san rashin qisas shi ya kawo mana wannan. Walakum fil qisasi hayatun ya ulul albabi la'allakum tattaqun. Rashin qisas shi ya kawo zubar da jini ko ina, gabas da yamma. Allah ya tsare mu. Eh, mu tsaya nan sabi. Eh. Eh. Eh, ina ji, ina ji.
Na biyu aka ce jami'a, sai aka ce fala tusuhu fi gairi, sai aka ce ka saɗi.
Ka sathihi. Sath, eh.
Saɗihi da kuma baitul qanadir.
Eh.
Ma'ana wa'annan guda biyu aka ma taimaka ya mana bayani.
Sath. Kamar yanzu ana misali ana sallar juma'a a wannan
nan masallacin,
sai wani ya sa tsani ya hau sama kusa, akwai sathi ko?
Rufi sama.
Sama. To kamar mutum ya yi sallah a can. Amma malamai sun ce in an huda, in an yi farfajiya haka yanda mutanen sama na ji, to wannan babu komai. Abinda aka bata sallah, inda liman ne ke sama to ba sallah mamu, amma tunda liman shi ke ƙasa akwai sallah wanda suke yi.
To baitul qanadil.
Baitul qanadil shi kuma inda ake ajiye candle, qanadil, candle ai candle shine candle da ake ajiye fitilu. Shi ma
Kamar ofis ofis ne kenan.
In buɗe yake ba komai, amma in kulle yake ba sallah.
Ba sallah.
Eh, in buɗe, in kulle yake.
Kulle da
Da ƙofa, eh.
An kulle ƙofar shi.
In kulle ƙofa, amma in buɗe yake ba komai.
Kenan kamar in an shiga ciki aka kulle.
Aka kulle to sallah ba.
Aka mai da ƙofa aka rufe.
Eh, to
babu sallah, amma in aka shiga ciki
aka bar ƙofa buɗe ya zama suna jin maganar liman, wannan ba. Eh.
Wani lokaci ɗakin liman yana haɗe da masallacin gaba ɗaya. Da masallacin.
To ko shi ba za ku kulle ƙofa ba. Ko shi.
Ko da an kulle shi da mutum da sautin jama'a.
Eh, ba za su kulle ƙofa ba. Wa alaikum salam. Eh.
Mafi yawa sai da yawa za ka ji malam na cewa ya fi wanda mutane suke ke sa ana yawan.
Eh. Na direbobi yake magana. Na direba. Yawan yafe ma direbobi diya. Shi yasa direbobi da ya kwashi mutum 20, 30, 40, ka dinga gudu yadda kake so.
Don ba karɓan diya ne, da ana karɓan diya ko ne direba ya san cewa za a tusa shi sai ya biya diyar mutane, zai tafi a hankali. Su ne ma za su ta yi sauri sauri. Yana cewa a ku tsaya.
Wajen mata ma yanzu misali waɗanda suke ganin cewa ana yafewa, ba za su iya ɗaukar irin wannan ba su ma.
A'a, ba.
Kaga wata ta yi an yafe.
A'a, dan ai wannan ba afawi ne, ta yi shi ne ba da gangan ba. In ka ga mace ta ƙona mutum ko ta mai wani abu, akwai wani abu mai tsanani. Mafi yawan tsakaninku da Allah, mafi yawan irin matan nan, me yake kawo mace ta kashe mijinta? Yawancin wace matsala ce tsakaninsu?
Kishi.
Saboda haka in ka san zaka yi mace kishiya ba ta so, da Allah ku je gida a raba auren nan ko? Sai ka je ka yi ka ɗauko huɗu gaba ɗaya. Domin wasu ba sa yarda da wannan kishi.
Gaskiya.
Kuma ku ba mamaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, atajabuna min ghirat Sa'ad wa ana aghyaru minhu wallahu aghyaru minni.
Allah.
Shi Sa'ad bin Abi Waqqas, kuma Sa'ad ibn Ubada, shugaban Ansar, in ya sake mace, ya aure ta fa, ya sake, to ba wani ɗan Ansar da zai ma je ya neme ta kuma. Yana kishin a aure sakakashi.
Masifa. A saka alkhairi.
To wayansu matan suna ana haihuwansu da kishin maza, kamar yadda mace wata rana zaka ganta da gemu ko? Sifan mace ne gemu? Amma ga shi ya fito mata ko? To haka wata mace ake sa mata kishin namiji a jikinta. Eh? A ko bata da gemu, a wata nafi duk abin da namiji ke da shi, duk abin da namiji ke da shi na wani abu, akwai wata mace Allah ya fito mata da shi.
Da kishi.
Duk abin da ma sannan su kuma akwai the youth. Wasu matan ba su da kishi, suna haƙuri. To haka akwai namiji shi kuma wani. Sai ka gan shi shi kuma gashi nan kamar alade.
Subhanallah.
Bai da kishi ko kaɗan. Allah shirya da mu, nasallallahu al'afiya.
Amin.
Ba mata dama su dinga ɗaukar irin wannan mataki.
Ai ba su da hankali lokacin suke wani abu. Ba hankalin. Kai namiji kakka yi abin da zai tada hankalin su har su kai wannan halin.
To malam, wace shawara za ka ba su in sun shiga irin wannan marhala? Su mata in sun shiga wannan marhala
Sun ka isti'aza, sun ka istighfari. Ko su yi hankuri cewa duniyar nan jarabawa ce, kuma kowa da nashi jarabawa. Ba ku ne muke karantawa ma inda suna da fiƙihu tun mace in kin san baki iya hankurin a miki kishiya tun wurin aure zaki iya maganin wannan.
Kishi.
A ɗaura aure da sharaɗi, duk lokacin da kai mun kishiya, kishiyar nan ta saku saki uku, shikenan ta je ta baccinta.
Malam, Allah saka alkhairi. Malam, wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Ina ma malam fatan alkhairi. Malam, mutum ne yana aiki a Abuja kuma yana ɗaukan wata kafin ya shigo Kaduna. A Kaduna yake da zama, aiki ne ya kai shi Abuja. Ya zai dinga yin ƙasarsa?
Kwana nawa yake Abuja ya tafi? Kwana 5.
Wata.
Ko wata ɗaya?
Wata.
To yana shiga Abuja sai cika sallar shi. Yana shiga sai cika sallah. In ya dawo nan gidan shi ne ai.
Iyali na nan ba.
Iyalin shi na nan, dama yana shigowa shi ma zai cika sallah. A kawai hanya ne zai iya yin sa a ƙasar hanya.
A hanya kawai.
To zai zama a yayin tafiya kenan zai ƙasar misali.
Eh, lokacin da ke tafiya ba.
Shi ke.
To aka rauka zai hukunci ba da fatawan cewa in wani abu ya je jira a Abuja, yana jira yau za a ba shi, gobe ya ce to zai wata kuma.
Eh, in yana maganan kullum, matsalan ya shiga Abuja yana tsammani kwana 3 zai yi. Shikenan na ukun sai aka ce jira gobe, to zai ci gaba da ƙasar. Goben nan ya je aka ce jibi, haka aka dinga bashi, to zai ta yi har sai ran da. Amma in ya je Abuja ya yi niyyar kwana 3 ya ci gaba da ƙasaru, da ya je ofis sai aka ce ka dawo bayan sati ɗaya, kuma zai zauna ina?
To zai cika.
Allah saka.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Akwai alƙali na namu na nan gida, shugaban ko malamin ɗalibai za mu ce, zai aure da ɗiyar shi insha Allahu 1 ga watan Nuwamba, wato ranar Asabar, a nan gida ƙarfe 1 na rana insha Allahu. Sai kuma akwai madrasatu Ammar bin Yasir da ke Faskari Road, Sabon Garin Tudun Wada. Za su yi sauka ranar Lahadi 2 ga watan Nuwamba ƙarfe 9 na safe. Wurin taro shine Sheikh Abubakar Mahmud College Hall, Zango Road, insha Allah. Wanda ke da lokaci insha Allah sai ya halarta. Sallu ala nabi.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a mi salati ga Annabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka ƙara malam lafiya, Allah ka ƙara malam basira, Allah kuma ka bashi kariya irin taka. Mu ma Ubangiji Allah ka tsare mana, ka tsare mana imanin mu gaba ɗayan mu. Alkhairin da ke cikin wannan makaranta Allah ka tabbatar mana da shi. Sharrin da ke ciki Ubangiji Allah ka fitar mana da shi. Alkhairin da baya a cikinta Ubangiji Allah ka shigo mana da shi. Allah Ubangiji ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ka haɗa zukatanmu, ka haɗa zukatanmu akan kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. تبنا إلى الله، تبنا إلى الله، ورجعنا إلى الله، وندمنا على ما فعلنا من الذنوب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.